Na'am, tambaya ta gaba ya ce, malam, muna neman a warware mamu wannan matsala. Wato azumin Arfa da ya faɗa a ranar Asabar. Dan mutane suna ta haudawa a yanar gizo, intanet, suna cewa ba za a yi ba don manzon Allah ya yi hani yin azumi a ranar Asabar. Malam, menene gaskiyar zancen, ana yi ko ba a yi? Allah mai.
Ana yi shine gaskiyar zancen.
Na'am.
Domin saboda wannan fatawai cewa ana yi ita ce fatawar da mahi yawan malum masu kai. Malaman fiqh mahi yawan su sun ji akan cewa ana yin azumin nan. Sannan kuma haka manya-manyan malamai na sunna na zamani shine fatawansu cewa ana yi. In ka dibi wato lajanatu da'ima ta fatawa, ita ma ta ba da wannan fatawai. Haka kuma lajanatu da'ima dukkanin ta lajana ce ta Ahlus sunna. Tare da shugabancin Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, an yi wannan fatawai cewa idan azumin Arafa ya faɗa ranar Asabar ana yi, saboda shi azumin Arafa kin azumi ne wanda yake mustaƙilli mai zaman kanshi, azumi ne mai zaman kanshi. Sannan kuma shi hadisin ma wanda ya ce ba a yi da ifi ne, kawai wasu ne suka ga ya dace su inganta shi, suka ce ingantacce ne, suka yi takardama. Amma dai mahi yawan malaman hadisi, kuma kaga ko ka ce hadisin sahihi ne, ka ba ka rawaito shi ba, amma su wanda suka rawaito hadisin suka ce da ifi ne. Ai cikin wanda suka rawaito hadisin akwai Abu Dawud ko akwai wanda suka ce hadisin mudtarib ne, akwai wanda suka ce hadisin wato kwata-kwata dai hadisin a taƙaice wanda ya zo akan wannan zancen, har matanin hadisin ma an soka, ba wai zancen isnadin hadisin ba, shi kan shi matanin hadisin. Domin wasu malamai gogaggu a wajen ilimin hadisi sai suka ce idan aka kalli matanin shi ma akwai nau'i na nuna cewa ba irin magana annabi ba ce. Domin hadisin cewa yayi wato kar ku yi azumi ranar Asabar sai dai cikin abin da aka farlanta maku. Kenan in dai ba azumin farilla ba ne wanda aka farlanta shi, kuma azumin farilla ko dai Ramadan ko kuma azumin kafara ya zama farilla a kanka, ko kuma na alwashi shi ma zama cilas a kanka, ka ce in dai ba wannan matokar ku. Idan ɗayan ku bai samu abin da zai ci ba, to ko ɓawon ice ne ya samo ya tauna. To tsakani da Allah, wannan maganai ta yi kama da maganar annabi? Ba ta yi kama da ita ba. Ta ɓangaren ma'ana ma ba haka annabi yake magana shi ba, domin annabi magana shi gaba ɗaya cike take da fasaha, cike take da azanci, kuma maganar shi ba ya yiwa a samu kuskure ko kabba. To cikin wannan magana da yake ba ta annabi ba ce, kaga akwai wani ɗan tawaya ciki. Tawayar da ke da kwai ciki shine cewa in ɗayan ku bai samu abin da zai ci ba don ya nuna baya azumi, to ko da wani ɓawon ice ne ya saba tauna. Yau azumi innamal a'malu binniyat, ai an gama bayani ko? In ka tashi kawaye gari ba kai ne azumi ba, ko ka tamana wani abu ko ka tamana wani, ai ba ka azumi. To yaushe za a cewa kar ku yi azumi in ba ku samu abin da za ku ci ba a ran Asabar, to ku samu ko ɓawon ice ne ku tamana? Ya nuna ba magana annabi ba ce. Da wannan ta saba wa ka'idojin da annabi ya shinhuda na cewa ai mutum ya waye gari da sahe bai ɗauki niyyar azumi ba, kowa ya san shi ba mai azumi ba ne. Har shi da kanshi manzon Allah yakan waye gari wani lokaci da niyyar azumi ma yakan waye gari, amma in ya tambaya a gidan shi akwai abinci na sahe, aka ce eh, sai ya ce a kawo ya ci, da na yi niyyar azumi. In kuma babu sai ce to kawai na zarce azumi zan yi. Wannan ya nuna ashe shi azumi in mutum ya tashi baya azumi, kawai baya azumi, ko ya ci ko bai ci ba, ko yini ya bai ci kuma baya azumi, babu buƙatar a ce ya samu bawon ice ya tauna. Ko cewa in mutum bai samu abin da zai ci bara Asabar ya samu bawon ice ya tauna, wannan bayanin ya nuna ba maganar annabi ba ce. Saboda haka hadisin nan ba ingantacce ba ne. Manyan malaman hadisi, Imamu Maliku ya ce ba ingantacce ba ne, Abu Dawuda ya ce ba ingantacce ba ne, Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce ba ingantacce ba ne. To ina ganin kuma duk wanda zaka zana duniya bai yi waɗanga sanin ilimin hadisi ba. In dai zancen ilimin hadisi ake zance, waɗannan kankatin ƙarshe ne wajen sanin hadisi. Saboda haka wannan hadisin da ifi ne wanda ya zo yana cewa ba a yi Asabar, to wataƙila cikin biyu ko da zamanin shi iya binciken shi iya abin da ya gano ne. To wannan Allah saka mai da alheri, dama ana son mutum ya tsaya iya inda binciken shi ya kai. Ko kuma ya zama na kawai mutum ne mai son ya kawo ruɗan da rikici, kawai mutum ne ɗan wato riƙiƙiya, to wannan kuma ba a bi mashi. Don haka tun da dai manyan malamai na duniya sun yi fatawan cewa ana yi, don haka ana yi daram, za a yi azumi ko na nafila ko na Arafa ko azumin irin azumin Annabi Dawuda kake ya faɗo Asabar, kawai za ka yi. Ana yi, ana yi.